Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Yau na zo muku da wata sanarwa ce, ko kuma in ce zan wayarwa da mutane na Afirka kai akan hanyoyi na samun kuɗi, wasu platforms da ake ƙirƙira na ƙarya, na banza, wa'anda kawai ana yin su ne don a ce muku za a baku kuɗi idan kun yi rijista da wayannan abubuwan. Yaya ake rijistar wayannan abubuwan? Wayannan abubuwan sai su fito muku da shi, sai su ce muku duk wanda ya saka ₦2,000, sai a ce maka hawa hawa ne, gida gida ne. Wannan gidan yan 2,000, wanda suka sa 2,000 ga ribar da za su samu, wanda suka sa 10,000 ga ribar da za su samu, wanda suka sa 20,000 ga ribar da za su samu, har a kai ga wani matsayi da za a ce maka wai ana sa har miliyan 1, miliyan 2 da sauransu. To mutane da yawa ana amfani da wannan damar ne, duba da muna Afirka, kan cewa muna fama da talauci da wasu matsin rayuwa da mutanen mu suke fama da shi. To sai a amfani da wannan damar, sai a ce bari a fito muku da wayannan platforms din, saboda mai kuna cikin wani yanayi da kawai mafita kuke nema. Sai ya kasance mutanen mu suna ta rijista. Idan suka yi rijista, daga ƙarshe sai ka ji an ce ma ai wannan platform din an rufe shi saboda an je gyara. To daga nan ba za su ƙara dawowa ba. Wayanda suka zuba kuɗin su an gudan musu da kuɗi. Kun ga kenan wannan abin ya zama ƙarya. Suna nan da yawa. Zaka ga akwai lokacin da, ina ji shekara 4 baya ko 3, akwai wani Dubai Gold Souk da aka yi a nan cikin Najeriya. An yi Dubai Gold Souk, mutane suna zuba kuɗi, ana matsawa class by class, level by level, ana zuba kuɗi. Daga ƙarshe damfara ce, wani ne ya je kuɗi da ku. Akwai irin su MMM, Ponzi scheme ne, dan wani dan Rasha ne ma ya zo ya yi shi, shi ma yanzu ya mutu ma, wanda ya kirkiri platform din. Shi ma da ya zo ya gama kirkirar abubuwansa, shi ma za ku zuba kuɗi, daga ƙarshe sai program ɗin a ce muku an tafi upgrading, daga nan ba za a ƙara dawowa ba. To yaya mutanen nan suke yin wannan abin? Yanzu barin ba da misali ma da na kusa-kusa. Akwai wani wanda ake ce masa Inksnation. Kwanan nan aka yi shi Inksnation, ba a fi wata 2 da yin Inksnation ba, sai a zo a ce maka wannan platform ɗin an buɗe shi, za ku danna, idan kuka yi rijista, masu 1,000 kullum za a dinga ba su ₦4,000, ko kuma masu 10,000 za a dinga ba su 3,000. Yanzu ka tsaya kai tunani da kwakwalwarka kawai, ya za a ce kasuwanci ne wai idan ka saka 1,000 wai kullum za a dinga baka 4,000? Ta yaya wannan zai yi? Yanzu ka kaddara Dangote ne shugaban yan kasuwa dai, dan ya fi kowa iya kasuwanci, tunda ya fi kowa kuɗi a Afirka. To ko shine idan ya zo ya ce mana wannan abin idan ka saka 1,000 a yau, a kullum za mu dinga baka 4,000 riba, kai ka san wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ba ce, ba zai yiwu ba. To haka masu Ponzi schemes ɗin nan suke zuwa wa mutane, sai su ce maku za su baku kuɗi. Daga an zo an yi, an taru mutane, kuna gaya mutane ana yi, zaka ga kawai an tashi sai kaga sun kulle wannan abin, sun gudu da kuɗin mutane. To yaya suke yin wannan abin? Duk lokacin da aka tashi, kamar irin sabuwar shekara ta kusan shigowa, sai su kirkiri link da sauransu. Idan suka kirkiri link da sauransu da applications din nasu da sauransu duk aka kirkira, sai kawai a fara sharing. To mutanen nan da suke yin abin nan, sai su zo su ce maka mun bude platform, investors, mutane waɗanda suke so su zuba kuɗinsu su shigo su zuba kuɗinsu, masu rijistar 5,000 ne, 10,000, kowa ya rijista, kullum akwai kuɗin da zaka dinka samu, amma me ba za ka cire ba sai ƙarshen wata. Sai su zo bayan sun gama tura waɗannan abubuwan. To abin da suke yi shine, mutanen da suka fara rijista ta farko, misali a ce mutum 100 ne suka yi rijistar wannan abin, to za su biya mutum 100n nan gaba ɗaya. Idan suka biya mutum 100n nan gaba ɗaya, to kowa kun ga tunda misali ka saka 1,000 an baka 4,000, wani ya sa 10,000 an bashi 20,000 misali, zai karɓi kuɗin. Ba wai ba a biya ba, za su biya na farko. To amma daga sun biya ku, sai kuma na farkon kun san su kuma za su je gari suna cewa ai wane an biya mu kuɗi a wannan abin, gaskiya ya kamata ka shigo. To haka referrals ake yi, wane ya jawo wannan, wane ya jawo wannan. To daga an biya na biyu, sai ka ji ana ce maka a ƙara. Misali ana biyan duk bayan kullum a ce za a biya ku kuɗin, sai ka ji ya ce muku ya ƙara muku kuɗi, yanzu za a dinga biya duk bayan sati ɗaya. To daga wannan lokacin kawai sai kaga wasu mutanen sun ƙara shigowa cikin Ponzi scheme din. Idan suka shigo su ma, ana tafiya ana tafiya, sai a ce musu to yanzu gaskiya biya ya koma sai wata ɗaiɗai. Ana nan ana nan ana yi, mutane sun ƙara ruru, sun ƙara shigowa cikin Ponzi scheme din. Sai kaga kawai ana nan ana nan, kawai sai ka ji sun ce wa mutane ai system din su ta samu matsala, za su je za su yi upgrading. To daga wannan upgrading din, idan suka tafi ba za su taɓa dawowa ba, sun tafi da kuɗin mutane.
To wayannan Ponzi schemes ɗin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wasu 'yan iska ne suke zama kawai su haɗa abinsu su turo wa mutane su dinka amfani da su suna samun kuɗi, don su ake tara kuɗin, daga ƙarshe za su gudu da wayannan abubuwa. Misali, daga cikin irin wayannan Ponzi schemes ɗin da yanzu suke, misali, suke trending, suke cin kasuwa yanzu a nan Najeriya, kun ga akwai irin su Inksme, akwai su Uwork, akwai Get Up, akwai My Bonus, akwai dai sauransu da yawa. Duk wayannan Ponzi schemes ɗin ƙarya ne. Za a biya na farko, amma daga ƙarshe za a gudu da kuɗin ku. To mutane, ya kamata ku dinka hankali da wayannan mutanen. Kamar yadda na faɗa muku, yan iska ne suke zama suke yi, amma masana kwamfuta ne. Za a biya na farko, ba za a biya a gaba ba kuma. To ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.